Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri, ko kuma in ce ci gaban shirin Magada Annabawa. Shirin Magada Annabawa shiri ne da yake tattaunawa da manya-manyan malamai na ƙasar nan baki ɗaya domin mu ji cikakken tarihinsu, gwagwarmaya da suka sha har suka kawo zuwa wannan lokaci. A makon da ya gabata, idan masu kallon ba su manta ba, ga waɗanda suke bibiyan mu kenan, muna tare ne da wannan babban malamin, wato Sheikh Malam Abba Koki, wanda duk al'umma ta fi sani da Malam Abba Koki, wadda a cikin shirinmu da ya gabata na makon baya an ji cikakken sunansa, wadda kusan Malam Abba ma a inkiya ce kawai, amma asalin sunan kamar da wanda suka kalle mu a wancan mako sun ji, ya tabbatar mana da asalin sunansa shine babban suna, wato Alƙasimu, wadda yawa-yawan mutane ba san wannan sunan ba sai a cikin wancan shiri na wancan mako, inda shi da kansa babban malamin ya tabbatar mana da asalin sunan nasa. To, idan masu kallon mu ba su manta ba, mun koro shirin inda muka zo mun tsaya daidai inda malam ya ce mana yana da 'ya'ya 30 da jikanu 30. Kuma abin da na manta ban ƙara tuna mana ba, musamman ga waɗanda a wannan mako suke kallon mu, Malam Abba ya yi bayanai masu tarin yawa wanda suka ratsa zukata a wancan makon, wadda kusan ba ma kusan ba in ce su ne Izala ta farko a tarayyar Najeriya, domin su sun fara sunna tun ma kafin a faɗi wannan sunan ko a kira ta da wannan suna ta Izala, saboda ɗaukan karatu da jin karatun Sheikh Malam Mahmud Gumi, wadda a lokacin nan ba a ma san mecece Izala ba. Tun a wannan lokacin, tun suna yi a cikin sauran gidajensu ana koransu, suna tun a wannan lokacin suka fara gwagwarmayarsu. Saboda haka lalle malam wato su ne founder. Idan aka ce founder, su ne ginshiki, su ne asali, su ne jigo na wannan tafiya ta Izala, wato ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Akaramakallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
A wancan mako, masu kallo, an koro tattaunawa, musamman ina jin idan ban manta ba za ka fara ba mu labarin kakanka, yadda kuka fara tattaunawa da shi, inda kamar yake tausaya maka ko kuma yake tausayawa mahaifiyar a lokacin. To ina jin sai kuma lokaci ya halinsa, sai muka gintsa shirin, sai kuma yau Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko da amincewar da kai mana, ka ba mu dama, gashi muna tare da kai yanzu. Za a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A makon da ya gabata ba shakka mun ɗauko magana da aka ambaci ainihi, wato na ambaci 'ya'ya da jikoki, wanda jimlan su kenan daga tsatsona akwai mutum 60 Banda waɗanda suka rasu. Jikoki sun rasu, 'ya'ya sun rasu, amma dai 60 yanzu suna nan a raye a haliyar abun da ake ciki. To sai na tuna da abin da wanda ya haifi kakata, ainihi ya haifi ba mahaifiyata Aminatu, sai wani lokacin da yawa in naje, wani lokacin har hawaye yake cewa yanzu kai kaɗai ne a wajen Amina, idan babu kai yanzu ita kenan babu ita gaba ɗaya, ba za a iya tunawa da ita ba.
Allahu.
Sai da haka ina tausaya maka, amma ina addu'ar Allah Ubangiji ya sa kai ɗin nan ka zama bayanta mai albarka.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Ni kuma da ƙuruciya ma ban iya gane me kawai dai ta dariya. To akwai wani ƙaninsa shi ma ya rasu, ainihi wanda ake kiran shi Alhaji Audu, a neman laƙani ba maho.
Na'am.
To shi wannan ƙanin shi ya daɗa tunan da wannan. Wani lokaci na je in gaishe shi irin da sallah.
Haka.
Shi ya rasu, Allah ya masa rasuwa tun kafin ma mahaifina ya rasu.
Na'am.
To lokacin da na je in gaishe shi sai na je da ainihi 'ya'yana 12.
Haka.
To da muka gaisa sai ke ce a'a, ya ce waɗannan yaran fa? Na ce wallahi duk 'ya'yana ne. Ce a'a, ya ce Allahu Akbar. Ya ce ka ga malam yana ta tausayawar
Kamar yana tsoro.
kamar kar a zo ma a ce ainihi bayan Amina ya yanke. To yanzu gashi cikin ikon Allah gashi yanzu kai ne da waɗannan 'ya'ya.
Allahu akbar.
To wannan shi yasa nake tuna duk sanda na ga yawan zuri'ar da Allah ya bani, cewar ni kaɗai ne a wurin mahaifiyata, to amma kuma cikin ikon Allah gashi ainihi waton ban san iya inda za a tuƙe ba.
Lallai abin mamaki. Haka. Haka.
Domin gaba ɗaya wannan yanzu waɗanda na gani ne.
Haka.
To in suna raye wataran ban san ma me za su zama ba. Yasa in suka zo wani lokacin da sallah yawanci suka ware rana ɗaya, ainihi su ce bari su zo gaba ɗaya. To in suka zo sai ya ga abin an cika gida, an cika kowa.
Allahu akbar. An cika gida. Ai a ce kamar wani biki ake yi.
Ana yawwa ana ta abin nan, ana ta wasanni.
Da wani bako ma zai zo cikin abokai sai ya ce ko biki ake a gidan, bai san duk 'ya'yan gidan ba ne.
Ko biki ake a gida, bai san duk 'ya'yan gidan ba ne.
Allahu akbar. To malam, saboda yanayi na lokaci, don in muka biye na san kam lalle sai a yi mako 10 barkatai ana ta yi, saboda abubuwa ne da yawa yadda na ji an koro.
Na'am. Ana gaskiya.
Ko an yi karatun zamani saboda yanayin da aka taso malam?
To alhamdulillah, tun da na taso wato na tun farko mahaifinmu ya sa ni a makaranta wacce ike ita ce kamar a lokacin farko-farko ta zamani.
Haka.
Kusan babu wata makaranta ta karantar da addini ƙarama dai wacce za a ɗauke ta islamiyya wacce ke ra'ayi wato kamar firamare, matakin firamare irin ainihi wato Madrasatul Ulumuddin.
Haka. Na'am.
Ta Madrasatul Ulumuddin ita kawai daman Alayhi Sunusi ɗan tata ɗan kasuwa ne abin sha'awa.
Haka.
Wato ɗan kasuwa ne ɗan Alhaji ainihi wato Alasan ɗan tata. Ya gina makarantar da ajujjuwanta da komai da teburanta da komai. Sa'annan kuma mu ɗaliban a wannan lokacin da littafi da uniform ɗinmu duka ba mu ake yi.
Haka. Haka. To kyauta.
Kyauta da abin rubutu duka kyauta za a ba mu. Kuma idan aka ba mu littafi aka baka misali a aji ɗaya, idan da za ka tafi aji biyu kana buƙata sabo fil za a kuma baka wancan ya zama naka.
Haka. Eh. Shi littafin rubutu.
Har yanzu ina da littafin Ulumuddin a tattare da ni.
Masha Allah, masha.
Har yanzu kamar Babul Hadis, wannan Tanqil Qaulul Hasis, har yanzu na Ulumuddin ina nan ban rabu da shi ba.
Tun na wancan lokacin.
Ina nan ina ajiye da kayana.
To akar makalla, ɓangaren addini suke karantar a wannan makarantar ko kuma ana haɗawa da boko kamar yadda yanzu zaka ga islamiyoyi ana haɗawa da boko da addini?
Lokacin nan gaskiya babu wani abu na boko sosai, sai kun yi ɗan nisa ake yi kaɗan wanda za ku koyi Hausar boko.
To. Haka. To. To.
Kawai abin da ake karantar da mu a kawai addini.
Na'am.
Kuma abun mamaki waton sabida lokacin ba mu san menene ba ko sannan ne farkon syllabus za a ga ta firamare ce amma ana karanta littattafai na hadisi, ana karanta mana ma wani sashin na Muwatta da sauransu, sai ka yi mamaki manyan littattafai ma ana ɗebowa su a karanta gwargwadon hali.
To.
Shi sa da yawa waɗanda suke sun yi makarantar da farko to za a ga yawanci suna da ƙwari, da yawansu na san su suna da ƙwari wajen karatu, kuma in suka shiga bokon sai su juya kuma sai abun ya Yiwu cikin taimakon Allah.
To Wato dai da wannan malam yana nuna kamar bai boko ba kenan kwata-kwata.
Ban yi, na yi boko na satuttuka.
Satuttuka. Allahu akbar.
Shi ne domin na farko dai bayan na gama Ulumiddin, akwai wanda nake ba da misali a baya, nake faɗa cewa makota ne amma an zama 'yan uwa.
Haka. Na'am.
Kuma abin sha'awa kenan a rayuwar baya, wani ya isa da ɗan wani. Saboda haka wannan kamar shiwa ne a wuri na Alayhi Kabiru Sharubutu.
Haka. Na'am.
Makoci ne amma mu muna ɗaukar soyayyen mu sun isa. Saboda haka kawai sai ce da mahaifina madadin in zo in tafi makarantar gaba ko SAS ko Aliya, shi na so in juya boko. Sai da akwai wani ƙaninsa Abdullahi, abokina Abdullahi Sharubutu, sai ce to shi tunda an juya shi boko, ni ma yana son in juya boko.
To sai ka shiga.
Sai ya ɗauke ni, shine shi da kansa ya sa ni a Kuka Primary School wacce take kan Katsina Road.
Haka.
To mahaifina ce to ai shi kenan.
Bulukiya Inda ake cewa Bulukiya.
A Kuka Bulukiya ita tana da ban, ita ce wajen Goron Dutse.
To eh haka.
Kuma wannan makarantar Kuka kawai ita kuma tana kan Katsina Road, ita ce katuwar makaranta a kan Katsina Road, tsohuwar makaranta ce.
To. To. To haka haka haka. To aka na'am.
Da na je wannan makarantar gaskiya ba a cikin 'yan satuttuka kaɗan, ban daɗe ba.
To.
Sai da aka sai mahaifina ya fidda ni.
To.
Saboda matsala ina ga su suna kula da tarbiyya. Mahaifina mutum ne wanda yake shi yana da sha'awar zama da ni. Ko kuma zaton da ni ne ɗan namiji kaɗai.
Allah. Haka.
To mai sha'awar shi yana so ya zauna da 'ya'yansa.
To.
Saboda haka zai zauna mu ci abinci da shi, in ya dawo bayan sun je sun ci tare da mutane, in ya zo ƙasa ɗan wani abu dai ba mai nauyi ba, to za mu ci tare da shi. Kuma in yana so wani abu zai tambaye ni.
Allah.
Menene kaza, ko ya karatunka, ko ya kaza.
To haka.
To irin wannan na gaya masa ai na samu malama tana taimaka min ainihi sosai kuma ina fahimtar bokon shi ma.
Mm. Mm. To haka.
To wannan cikin abu ita malamar a Ibo ce, har yanzu ban manta da sunanta amma bana ambata.
Mhm. Allah.
Gaskiya a kafofin yaɗa labarai ban taɓa ambata ba domin kada wanda ya san Kuka ya san me kai kanta ya ɗauka wani abu ta yi na kuskure. Domin kawai tsarguwa ce.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta yi ta tambaya ta cewar ya kuke aure a ƙasar Hausa, kuma daga baya sai ta ɗau kamar ma bana zuwa ni break.
Eh. To.
Idan lokacin break ya sai ta bani abinci. Ba sai na je na ci ba in ta zo da abincinta.
Allahu akbar. Eh, haka. To akwai ƙauna.
To sai da aka ta koya min abubuwa. Ta kuma girme ni nesa tun da ita malama ce, ni ɗan firamare.
Eh, sosai kamar ɗa ne ma za a ce.
Yauwa kamar ɗa ne. To amma sai wani lokaci nake gaya mahaifina cewar ai tana ta tambaya ta, to ni ta tambaye ni cewar aure duk na yi mata bayani. To kuma ta ce da ni ran Asabar na ce ake kai amaryar, iya nan na sani a yi tasa ni ran Lahadi.
Mm. Mm.
Ta ce to in an shiga ɗaki da amaryar da angon me suke faɗa juna, me za a yi?
Mm.
Ni na ce mata ban sani ba Alhaji ko menene, sai ce babu komai tun da kai baka sani baka sani ba.
Haka. Eh.
To daga nan sai ce a cire ni.
Mm. Gaskiya ne. Ya gano wata matsala.
Yauwa. To sai da aka shi sa boko na iya nan kenan.
To Allah.
To amma sai ya gama lokacin tunda ba za a iya yin zana wata jarraba ba.
To. Mm. Mm.
Sai ce to tunda suna tare da ainihi waton Sheikh Nasiru Kabara.
Haka.
Sai ce kawai a kai ni Judicial. A lokacin Malam Nasiru Kabara shi yake jagorantar ainihi makarantar Aliya, ainihi waton shi yake shugabantar ta.
Mm. To.
To kuma ita kamar tana ƙarƙashin Judicial Primary School, abin nan Judicial Primary School tana ƙarƙashin ta.
To. Na'am.
So da haka shi kenan. Sai ya ce to a je in je Judicial sai in zauna a nan.
Mm.
In shekara ta zo sai in zana jarraba, in yi so in zan tafi sai in tafi wannan madadin in zauna haka.
Haka.
To sai na je Judicial ita kuma na zauna 'yan watannin da suka rage har na zana jarraba. Don haka sai ya zama Judicial a lokacin a matsayin firamare take, amma ita kamar wata babba ce haka saboda kamar daga nan ake share fagen harkar koyon alƙalanci.
To haka.
To duk wanda ya zo ya Judicial, to idan ya zo ya miƙe ya tafi Aliya ko tafi SAS zai wuya ba su tafi alƙalanci ba.
Mm.
Da yawa abokanai na da na sani sun tafi sun zama alƙalai.
To. Sun tafi su. To.
Ainihi to sai daga Judicial ɗin nan bayan nan to sai kuma na zo ya zamanto cewa sai muka tafi Aliya.
Na'am.
To wanda Aliya shine ƙarshen karatu kamar yacce na faɗi saboda na so kamar na zamani.
To na zamani kamar na zamani. Haka.
Sabida me? Sabida tun da mahaifina ya rasu kaga yanzu ga yara ga kaza.
Haka. Ƙarƙashin ka.
To ni kuma a wannan lokacin sai aka zo aka yi wani abu wanda kamar wani abu ne ban sani ba, Allah shi ya sani.
Mm.
Gudun shi nake, shi sa nake guje ma jama'a da yawa yanzu.
Allah haka.
Ban son shugabanci.
Allahu akbar.
Amma Allah yana haɗa ni da shi.
Allah.
Tun ina ƙarami yawanci ina samun wannan.
Mm.
To kuma bayan rasuwar mahaifina ɗin ban fi shekara 18 ba Aka zauna aka yadda cewar a family yanzu ni ne babba.
Allahu.
Ko me za a yi kuma sai a zo a zauna da waɗanda suke ƙanni ne ga mahaifi da waɗanda suke kuma yayyina ne ta hanyar nasu iyayen sun girman nesa ba kusa ba.
Amma kana ɗan 18 aka wakilta ka.
Yawwa, sai a zo a zauna, ban san ma me zan ba, har na koya na san me zan yi, ko zancen aure ake za a sani, ko zancen sai da wani gidansa zai sayar za a saka ni.
Allah. Allah mai iko.
To sai da haka shikenan wannan nauyin kuma ga wannan ina tunani matan mahaifina guda biyu, ga ƙannina guda takwas. To yanzu in na ci in ci gaba da karatu gara wannan a lokacin. To a aliyar abun da muke wani lokacin idan aka ce Juma'a da daddare, wani lokacin ko da yamma, sai mu je mu hau mota mu je Legas ko Ibadan mu saro 'yan kunne ko wani abu mu kawo mu raba a kasuwar Kurmi.
Na'am. To.
Idan aka siyar aka haɗa mana kuɗi mu kuma koma, ina ɗan samun kuɗin da zan taimaka.
Allah.
Har ta kai daga nan kuma na zo gaba ɗaya ma da aka gama aka zo kuma kawai na tare ma a kasuwa don in kula da waɗannan yara.
A nemi kuɗi kenan.
Ai kuma nemi abin da za a riƙe su.
To karatun aka bari lokacin?
To sai zama to shin da ya zama haka yanzu ya zantun da kuma wannan ya shiga raina.
Haka.
To sai kuma na koma karatu mafi yawanci na zaure.
Mm. To.
So da haka sai zama karatun zaure kuma sannan haɗi da malaman zaure waɗanda su iya zauren suka sani.
Mm. Mm.
Ina jiwa ina karatu a wurinsu irin su Malam Habu Zamzam da maka da dai malamai da dama waɗannan.
Mm.
Sannan kuma sai daga nan sai kuma na ga to shi ma waɗanda suka yi nizamiyyar nan ya zan yi su kuma.
Mm.
To sai zama su ma sai na samu malamai waɗanda suna cikin jami'a, su kuma ina zuwa ina karatu.
Mm. To.
Lokacin nan kun buga Malam Aminu Din, shi ma muna karatu littattafai na aƙida da sauransu.
Haka. Haka.
So da haka ya zamanto muna yi da ni aka assasa da'awa tun babu ita, tun muna a gareji, tun muna mu bakwai nake a da'awa.
Allah. Mm. Mm. Mm.
Da farko da'awa ma da'awa bookshop ne.
Allah.
Lamba ta ita ce ni ne rakam na bakwai a ciki idan da za a ɗauko ɗaukar list ɗin.
To. Mm. Mm.
To sai da haka daga wannan da muka zo muna yi kuma sai ya zama kuma Allah ya kawo Dr. ainihi Ahmad.
To.
To da Ahmad Ibrahim Bamba shi ma ya zo, shi ma sai ya zamanto ina zuwa wurin za mu iya yin karatu da shi.
To.
Malam Abubakar Jibrin zan iya zuwa mu yi karatu da shi.
Mm. Shi ma limamin biyu ke kenan.
Limamin biyu ke.
Kamar ya rasu ko?
A anya sai dai yan kwanan nan Malam Abubakar Jibrin anya.
Okay. To, to, to.
To ban zai ji ba amma dai ko kuma na manta yawwa eh.
Eh, ta babu ba shi ba ne. Eh.
To sai da haka shi ma za mu yi karatu da muna karatu da shi.
Haka.
Bayan wannan aini kuma wanda yake uwa uba ya fi zama malami na, waton da na ƙaru da shi kuma kowanne almajirinsa da yake zuwa tsangayarsa ta zaure ya aini sanni da shi da 'ya'yansa da komai nasa, shine Dr. Dahir Mai Gari, Allah ya masa rahama.
To, amin, amin.
Shi Dr. Dahir Mai Gari wannan ainihi waton kusan sai da aka kai marhalar dai da ba zai karantar ba da sauran sannan ya zama babu karatu.
Mm, mm.
Amma ko da yaushe yauwa ko da yaushe zai zamanto ainihi na je na yi karatu a wurinsa.
Tsufa ya kai tsufa.
In ma na zo na shiga duniya ta misali ko fatauci ko wani abu ya tafi da ni, zan je mu gaisa kuma lokaci ce ka da karatu zan kuma komawa.
Mm. Mm. Mm.
Ainihi wato in yi karatu a wurin shi domin shi wato ya zama uba.
Haka.
Domin ya kai inda ya kirawo 'ya'yansa ya ce Abba ɗa ne yanzu a nan gidan.
Mm.
Duk wanda ya girma Abba to ya zama wan Abba, wanda Abba ya girma ya zama ƙanin shi.
Mm. Lalle ka zama ɗan gida.
To ga na kai ga gida.
Sosai, sosai.
To Allah ya sani na fa'idantu, na yi karanta littattafai da yawa a gaban Malam Ɗahir Mai Gari matuƙa da gaske.
Mm. To waɗanne darussa malam ya fi sha'awa lokacin da yake tsakiyar karatunsa?
Gaskiya ni darussan da suka fi shiga raina aƙida da fiƙihu.
Allah.
Wa'annan su ne na farko aƙida, don ina so in kare addini sai da na tsorata da abubuwan da nake gani. Don tun da na so ina yawan karance-karance, to ina ɗaukar littattafan Turkiya da su nake karantawa.
To. Mhm. To.
To wannan na Turkiya da ake kawo su mafi yawanci yaƙi ne da aƙida.
Haka.
To sun ɗora mu akan ƙarya.
Allah.
Kuma ga mu daman mun taso na ɗariƙar Ƙadiriya. Shi ma da littattafai muna ganin abubuwa waɗanda suke gasu ga kamar su.
Mm.
To kuma da na fara karanta littattafan aƙida sai kuma na ga ainihi wato cewar fa to wannan abubuwa in kai wasa za ka rasa addinin gaba ɗaya.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Dole ka nemi littattafan aƙida ka karanta.
Mm. A haɗa ta.
To sai zama mai da hankali kan aƙida da kuma fiƙihu, sai da shi kuma in baka san ibada ba to.
Na'am. Mm.
To za a yi ta bal da kai.
Gaskiya ne.
To wanda kuma muna wannan karatun fiƙe wanda shi Dr. Ɗahir Mai Gari wannan shi fannin da ya fi damuwa kenan.
Malamin. To.
To sai zamanto muka kuma zo muka samu abota da Malam Ibrahim Khalil.
To.
Sai muna unguwa ɗaya, kuma shi ma abun ya koro shi, shi ma can a ce dan izala ne, ya ce ma baya izala, ba ruwan izala, amma dai ba a yadda ba, tunda karatun da yake dai ba zai saɓa wa aƙidar ba, kuma zai zo da wasu abubuwa na abu.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Iri ɗaya. Ta. Wanda ake kamar sababbi ne a lokacin.
Kuma zamana da shi abun da na fa'idanta da bana manta shi ne, shi ya fara nuna cewar to ai fiƙihu da sauransu ba zai wadatar ba yance kake son ka samu hurriya.
Mm. To.
Sai ka yi karatun hadisi kuma ka yi karatun usulul fiqh.
Allahu akbar. Shi ya ba da wannan shawara.
Shi ba da shawara, kuma shi muka fara karatu da shi, na karanta warakat haka a wurin shi.
Haka. To. To.
Aboki ne kuma, wato akran ne, amma kuma malami na ne, ko ba so isa in faɗi.
Kamar malami ne kuma. Allahu akbar.
Ana faɗa malami na ne, yana cewa shi ma yana karuwa da ni, na yadda, amma ni dai ai na ɗau littafi a gaban shi na sa na karanta.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma mun karanta risalati abin nan Imam Shafi da yawa aini wato tattare da shi.
Alhamdulillah. To.
Sannan kuma haka nan Munhatul Magis ta aini Masalahul Hadis shi ma na ci to mu yi da shi, mun yi wannan.
To.
To sannan aini daga baya kuma sai ya ci gaba, muka ci gaba da faɗaɗa ainihi waton karatun.
Alhamdulillah. Nema.
Sannan kuma aini muka ɗauki, duk da an ɗauki abu da ana firgitar da mu cewa to mutum zai zama safi, cewar kai kawai ba kama da malami.
Mm.
To ai muna da malaman da muka fara.
Mm.
Kuma an daga sai na ga an fara cewa Shehu Nasiruddin Albani safi ne, sai na ga don safi ne ne ma garan shiga layi.
Lalle kam tun da gashi ya ƙware sosai an
Yawwa, sai da aka da sai a firgita ka a ce baka wannan.
To, ba ka da malami.
To yawan sabida haka sai na zama kuma ina ɗaukar abu da ya kaina in ta karatu littattafai ainihi musamman irin na Shehu Nasiruddin yawwa, irin Shehu Nasiruddin Albani da makamantansu, da littattafan Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim, wayannan su ne abubuwan da suka fi shiga zuciyata.
Mm. Tunda an fahimci larabcin za a iya fassarawa. Mm. Saboda aƙida.
Saboda zan ga yawwa, sai da za kuma a zo maka da dalili a kawo na wanda ba kai ba a warware maka shi.
Mm.
To wannan sai ya sa wannan ya zama na ci gaba da ina zuwa in ɗauki karatu. Sannan kuma daga baya sai muka dawo da ba ma ɗauka karatun, sai muka kuma dawo muka saka karatu a gida.
Na'am.
Da mu da su Malam Nasiru Koki, su Malam Karami, su Malam Ibrahim Khalil da sauransu da dama. Ya zama a gidana ake karatun a ranaku guda biyu, sai mu ɗau littafi kamar misali mun fara ɗaukar ainihin sharhil Akhdari, Umdatul ainihi abin nan, Umdatul Bayan, cewar to mu bi shi ana karatu kowa yana kawo kuma fahimtarsa.
To. To. Haka. Haka. To.
So da haka ana karanta ana fassara, inda za a tsaya ɗan tattarza wani abu a tsaya a yi.
To, a tattauna a tsakani.
Muka gama da shi muka kuma ɗauko Subul Salam aka gama. To haka muke ɗaukowa, mun ɗauko Baihaqi a junanmu domin mu ƙara wa junanmu ilimi.
To. A tsakaninku a junanku. To.
To wannan ma gaskiya ina ba na manta shi a rayuwata.
To. Mm.
Sai da makarantar da aka kafa ta, duk da ni bayan na tashi daga nan na samu haɗari, aini an mai da makarantar Hudaybiya har yanzu ana yi, ni ban samun zuwa, amma ana nan ana Baihaƙin da aka fara a gidana ma ba a gama ba.
Allah. Haka. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai a ɗauko Sunan Baihaqi daga farko har ƙarshe, kaga za a ɗau lokaci kuma a ce a mako sau ɗaya.
Alhamdulillah. To. A za a ɗauka. Mm, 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 mm. Za a daɗe ana yi.
To kaga za a daɗe ana yi.
Wai, lalle, lalle.
To wayannan shi yasa, amma ta ɓangaren abin nan ban yi makarantar boko ba, sai dai kuma amma abokanai 'yan boko da sauransu, da kuma akwai lokacin da na yi wani diploma da ake yin shi daga a Ingila ake abu irin a turo maka ɗin nan ka karanta, a turo ma jarraba ka mayar.
Eh, ka zauna da su. To, irin online da ake cewa online course.
Ai ba online a lokacin.
To, sai dai a turo da takardun hard copy.
Kawai takardu, ai babu, babu, babu. Watan shine abun mamakin lokacin nan ainihi idan kai wasiƙa Ingilan ka tura da abu, a satin za ta dawo.
To, haka, haka.
Kwana uku huɗu ma ka iya ganin reply. Indiya ma na yi wasiƙa na ga an damun da ita bai wuce sati ɗaya ba, kai tura a turo.
Mm. Allah, to, ikon Allah. A dawo da ita. Ah, Allah.
To waɗannan abubuwan lokacin nan shi gidajen wayan suna amfani.
Mm.
Haka shi sa yawanci wa'annan su ne, amma da malamai da yawa, da irin malaman makarantun allo da kuma wanda muka yi na littafi da waɗanda suke kuma kamar yanzu inda na yi karatun allo na ƙarshe na gama ainihi ce ɗiyar ƙuda wajen ainihi Malam Ɗan Azumi ya rasu, Allah ya masa rahama.
Gidajen kai saƙonni, post office. Haka. To. Amin.
To akwai kuma Malam Ahmadu ce ɗiyar ƙuda, to shi kuma sai mu je da daddare yana karantar da mu littafi.
Mm.
Saboda haka ainihi to irin wannan duk mun ƙaru da su a wayannan lokutan, amma duk su wayannan lokacin gaskiya duk mun yi karatu a ɗariƙance, mu 'yan ɗariƙa ne.
Mm. Haka a lokacin.
Saboda haka ainihi duk akan wannan muke.
Haka. To malam, an karanta littattafai da yawa ko fannoni daban-daban. Shin Da a ce malam za a tambaye shi a ce akan me fi ƙwarewa ko kuma me kake ji a zuciyarka cewar gaskiya na fi ƙwarewa akan abu kaza misali.
Abu biyan can da na gaya maka su ne ni dai har kullun aƙida.
To. Haka.
Da kullun yawancin na faɗa idan na ga za a yi mana shirme ko da imu imu ne muke Ahlus sunna, sai ce suka bari in gaya mu gaskiya, tauhidin da Abu Jahal bai faɗi ba, Abba Koki ba zai faɗi ba.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba zan faɗi akan wake azurta wake kaza, ba zan iya faɗuwa a nan ba. Allahu Sabida wannan.
Akbar, gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Sannan kuma fikihu, sabida menene za ka yi ƙoƙari a fikihu kullum, nan ne matakin da ma za ka san hukunce hukunce ka gane abu.
Haka.
Sai to fikihu da abin da ya lazimce duk in dai zan ga littafi na qawaidul fiqhiyya to sai na siye shi ko a ina ne.
Allahu akbar.
Zan siyo shi. Kuma in ka ware matsala ɗaya kai rubutu, in na ganta kawai ainihi daruriyat ne ko kaza ne ka ce da shi ko qawaidi kaza ko, to zan siyo shi. Kuma in za ka yi bincike sabo an ga littafi an bincika akan wata ƙadiyya sabo, zan siyo shi in zo in yi ƙoƙarin ainihi karantawa.
Allah.
Ko in ban iya karance shi gaba ɗaya in karanta wani shashi in san abun, ko wani abu ya taso mu na san ina zan koma. Wayannan su ne fanninnikan da gaskiya ni suka fi addaba ta. Da yawanci hadisi na yi ƙoƙari in kutsa ɗin in na san ɗan abin da na sani a ciki, amma gaskiya ba ni da ƙwarin da zan ce zan iya tantancewa wani abu. Amma na gode wa Allah, 'yan uwana dai waɗanda suke Ahlus sunna a nan ban san wani ya riga ni littafin mallakar silsila na Albani ba.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Ban san shi ba wanda ya riga ni mallaka. To kaga saboda haka saboda haka za ka je in ɗauki abun da an riga an gyara an gasan an soya in ɗauko abina in zo in duba.
Ku ne na farko.
Amma duka irin su ainihi abin nan na al-mawdu'at na Ibn Juzay irin su duka dama ina damuwa.
Lalle kuwa.
Abu damuwa ta a ɓangaren hadisi, ni in san wannan hadisi zan hujja ne ba hujja ba ce gare ni. Wannan shine muhimmin al'amari, in gane sahihi da da'ifi.
Gaskiya. Haka.
To amma ni in sahihanta da kaina ko in da'ifanta ba aiki na ba ne, ba layi na ba ne, kuma ba zan taɓa shiga ba, ba ruwana.
Eh. Haka. Allahu akbar.
Amma in wani malami yayi zan ce gashi, ni ba ni ba ne.
Haka ana ganewa.
A littafi kaza aka ce yawwa, a littafi kaza aka ce da'ifi ko sahihi.
Za a karanta za a gani ga hujja. Haka. Haka shi kenan.
Domin amma ni dai in ga menene kullum abin da nake gudu, waton kar a yi ta maula da ni.
Allahu akbar.
Ya zama dai abun da ina da gwargwadon ido a kai, ina a cikin farko farko, ina dai cikin almajiran farko.
Masaniya a kai. Eh. Allahu akbar.
In an zurfi ma na san ba zan iya ba, to amma dai a farko ba za ka kai ni ka baro ni ba.
Lalle ba za a jujjuya ka kamar tambolan ba.
Yawwa, wannan irin kamar ya ce ake faɗi ne abin da ya sa Ibn Hazmi aini wato cewar shiga karatu ta maula.
Haka.
An ce ya je sallar la'asar aini da a masallaci sai ya tashi bayan ayin la'asar ya nafila.
Na'am. Eh. A'a, to.
Yana nafila ce ka jahilin banza, waye gaya maka ana yin nafila bayan la'asar?
To.
Sai da ya gamu da Malikawa.
To.
To tsautsayi sa kuma sai aka je jana'iza shi kuma.
To.
Ya je za a yi sallar jana'iza a masallaci, tun da nan a masallaci ake yi sallar jana'iza.
Haka.
To da aka tashi ainihi yana shiga masallaci kafin a yi sallar jana'iza sai ya zauna. Sai wani wuce ce tashi jahilin banza, waye gaya maka in an shigo masallaci ba a sallaci?
A'a.
To malaman nan da wanne zan ji ne?
Lalle kuwa.
Wancan ya ce ba zan sallah ba, ya ce bari dai mu shiga karatun addini mu ajiye adab ɗin nan da waƙoƙin nan da meye da duniyancin.
Shi kenan. To.
To kuma sai da ya gallabi garin.
Alhamdulillah. Masu abu da gaske.
To kullum kada mutum ya zama kawai ya zauna yana jiran an ce an ce.
Ai ta jujjuya shi.
Yi ƙoƙari ka yi karatu ka gane.
To.
Kuma kar ka yadda fannin da ba ka da ƙwarewa a cikinsa kuma ka ce za ka iya ƙwarewa. Ko ka ce duk fannin duniya ka san shi, ƙarya kake, ba ka iya ba.
Gaskiya ne.
Amma kowane fanni alal aƙalli ka san muƙaddimarsa.
Haka.
Waye shi, meye shi. To in an tafi da zuriya cewa ba nan ba ne layina. Amma kuma in an zo za a yi maka wayo, in ka san muƙaddimar ka cewa ba haka aka ce za ka gane cewa to nan dabara za a yi.
Za ka gane kai ma. Haka.
To sai a samu sauƙin al'amari.
To malam, tun ɗazu na ga ana ta nuna mana kamar dai lokacin ya sake yi kuma. Gashi ba mu yi komai ba har yanzu aka makalla. A cikin tarihin ina jin har yanzu a cikin 100 sai in ga kamar ba mu ɗau 30 ba har yanzu. To masu kallon mu, barkanku da jimirin kasancewa tare da mu. Haka dai wannan shine tattaunawa ta kusan mako na biyu kenan da babban shehin malamin wato Malam Abba Koki, kamar yadda yawa-yawan mutane suka sani. Amma kamar yadda muka ji a farkon gabatarwarsa, Asalin sunan shine Malam Alkasim Adamu, amma dai sunan da ya yi shahara shine Malam Abba Koki, wanda kusan a faɗin tarayyar Najeriya na san yawan mutane suna da labarinsa in ma ba su taɓa ganinsa ba. To mai masu kallonmu, duka duka dole dai mu gintse shirin a nan saboda yanayin lokacin da aka ɗan ɗeba ma shirin ya cika. Sai dai a madadin shi babban bakon namu, wato Sheikh Malam Abba Koki kamar yadda dai aka fi sanin, sai su waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Musa Abdullahi Gama, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni da na shirya na gabatar Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu gamu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.